To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan Najeriya ɓangaren jihar Zamfara ta samu wani gagarumin nasara, inda ta kama wani ƙasurgumin ɓarawo mai garkuwa da mutane, wanda kuma yana daga cikin wanda yake zuwa ya yo safarar makamai, ya kwaso a motarsa ya shiga daji ya kai ma Bello Turji da kuma sauran manya-manyan 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haramun a jihar Borno. Domin dai kamar yadda aka gani a cikin motarsa, an samu kuɗi wajen kimanin miliyan 13 da wani abu. Banda wannan, an kama bama-bamai masu tarin yawa da bindigogi da albarusai, kuma an kama su ne a lokacin da yake yunƙurin ya shiga dajin Zamfara, inda jami'an tsaro suka ce lallai ba su yarda da shi ba, wanda take yanke suka ce lallai sai an yi binciken motarsa an tabbatar da shin menene ya ɗauko. Duk da dai ya nuna ma jami'an tsaro cewar lallai shi mai gaskiya ne, kuma wannan mota nashi babu wata matsala, inda suka ce lallai za su yi bincike su tabbatar da abin da yake faɗa gaskiya ne. To ganin haka sai yunƙurin zai fita da gudu, sai take yanke jami'an tsaro sai suka riƙe shi. Bayan kuma an riƙe shi ne an fara gudanar da bincike, sai aka gano lallai bama-bamai ne ya ɗauko a cikin motar nan tasa, wanda kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu da gidajen talabijin ya ga irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya a jihar Zamfara, inda waɗannan marasa imani Bello Turji da yaransa a kan hanya suka dasa bama-bamai, wanda kuma aka samu motoci da dama, cikinsu kuma hada wata tirela wanda baccin an dasa wannan bama-bamai, inda ta zo ta taka ta ciko kuma dam take da 'yan kasuwa, wanda mutanenmu da dama suka mutu daga cikin wannan mota. Sannan ita kanta motar gaba ɗaya ta tashi aiki, kayan cikin motar ya lalace, wanda kuma a wannan lokaci haka nan dole iyalan waɗannan mutane suka ɗauki haƙuri. To amma duk da wannan rashin imanin da su 'yan ta'adda suka yi, su sun san cewar ba daidai ne ba. Kuma a wannan lokaci kafin shi wannan azzalumi asirin sai tonu, ya kamata a ce kaga sun tuba ne sun bar wannan aiki. To amma saboda taurin kai da mutanenmu suke fama da shi, wannan shugaban azzalumai bai tuba ba. A ƙarshe kuma yanzu lokaci ya riga ya ƙure masa, tunda jami'an 'yan sandan jihar Zamfara kowa ya san mutane ne masu ƙoƙarin aiki da gaskiya, wanda kuma duk girman mai laifi in dai sun san inda yake kuma suka samu nasarar kama shi, to su fa ba su tsoronsa ba, kuma za su riƙe shi, domin sun san cewar babu wani wanda ya fi ƙarfin hukuma. Dalilin da yasa kenan suka riƙe yanzu wannan bawan Allah, inda kuma suka ce lalle ya kira shugabanninsa. To amma kuma an kira lamba wayar nasa an ji shiru. Sannan kuma saboda bai son ya gaya musu gaskiya, an yi an yi ya faɗi inda za a je a same su domin a kamo su a hukunta su, shi ma ce lalle shi bai san inda suke ba, kawai shi dai an gan shi ne an ɗora mai wannan kaya. Duk da dai kun san dama yadda mai laifi yake a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle jami'an tsaro in dai ba an kashe irin state CID ba ko hannun DSS, inda can gudun lalle ba za a ba shi ruwa ya ci ba, sannan babu wanka babu wanki, dukan safe daban, na rana daban, na rana daban. To in ya ji irin wannan azabtarwar ne zai faɗa ma jami'an tsaro gaskiya. Duk da dai da dama mutane suna cewa da kuma sauran lauyoyi, ita dokar ƙasa ba ta ba da dama lalle in an kama mai laifi a dake shi ba. Abin ta ba da dama shine duk lokacin da aka kama mai laifi, iya abin da ya faɗa ma 'yan sanda, to su ɗauke shi su rubuta a takarda, wanda kawai shi za su je su gabatar a gaban alƙali. Shi kuma alƙali daga nan zai nashi bincike kuma ya nazarin sa, ya ga shin wani irin hukunci ya kamata a yi ma wannan mai laifi in sun kawo shaida kenan. In kuma sun kasa kawo shaida, to take yanke wannan mai laifi za a iya sakin sa. Daidai dai su jami'an tsaro mafi yawanci babbar shaidar da suke gudanar suke nuna ma alƙali a gaban kotu shine irin kayan da suka kama wajen mai laifi. To kuma wannan ba ma ba mai gashi lalle an kama su da bindigogi da sauran kayan laifi da kuma wayannan kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda kuma duk gaba ɗayan su za a ɗauka a miƙa ma alƙali, shi ya san irin hukuncin da zai yanke. Wannan yanzu inda wasu 'yan sanda ne wanda ɓata gari ne a cikin 'yan sanda suka kama wannan manyan kuɗi, to a ƙarshe za su ƙwace kuɗin ne, shi wannan ta'adda su ce kawai tafiyarsa. To amma su da yake wannan su aikin ne a gaban su, kuma kowane lokaci taimakon al'umma ne a gaban su, ba wai kuɗin ba ne, wanda kuɗin nan ko da ya kai tiriliyan ba wani abu da za su yi da shi. Lalle za su kama kuɗin kuma za su miƙa shi hannun hukuma, sannan kuma shi a hukunta shi, sannan kuma gwamnati ita san yadda za ta da wannan kuɗi. To kuma kaga dama irin wannan 'yan sanda su ake buƙata a ƙasar nan, to amma mafi yawanci irin su ne suka yi karanci. Mafi yawanci za ga akwai azzalumai a cikin su, Wanda za ga su in sun kama mai laifi ma ba su tsaya wani dogon bincike. In ya ce musu kawai kaya ba na laifi bane ba, za su ce kawai ya ɗauki wani abu ya basu ne, wanda da ya basu kuɗi mai ɗan kauri to shikenan sai ya ga sun ce kawai ya wuce. Wanda wani lokaci da dama sai ya gama ya saba da jami'an tsaro, duk inda ya zo gate ɗinsu to akwai kuɗin da zai basu na musamman wanda komai zai ɗauko ba za a bincike ba. To amma su wannan rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara su ba ruwansu da wannan, ko ka fi Dangote kuɗi in dai ka zo guri inda ake bincike to lallai sai sun tabbatar da an bincika, kuma ko nawa zaka basu ba su karɓa ba. Su ba ruwansu da cin hanci, su albashin nan nasu dai kawai da shi suke haƙuri. Wannan in gwamnati ta ga dama ta ƙara musu ruwanta, in ma bata ƙara musu ba ruwanta, su sun san cewa lalle duk abin da suka yi zalunci nan duniya to ranar gobe da kiyama fa za a tashe su a tambaye su. To shi sa kake gani suna aiki da gaskiya kuma suke aiki da riƙon amana. Haka kuma kuna ganin rundunar 'yan sandan jihar Kano ita ma ta sha kama irin waɗannan azzalumai da sunan cewar suna cutar mutane. Zaka ga kuma lalle in an kama su sai ta tabbatar da cewar an musu hukunci daidai bakin gwargwadon abin da suka aikata. Kuma sannan za ga cin hanci ko nawa za a ba su su ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ba ruwansu da shi kuma ba sa karɓar sa, domin sun san cewa wannan ba haƙƙin su bane. In sun karɓa kuma sun tabbatar da cewa sun cuta, to shi yasa ba sa karɓa, suke yin abin da ya dace ko da wani lokaci. Kuma haka ya kamata a ce duk wani jami'in tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya abin da ya kamata ya dinga yi kenan. Duk wani abu da ya san cewa wannan abin shi kanshi in yayi shi ba daidai bane a bakin aikinsa, to lalle ya kiyaye kada ya yi shi. Domin yanzu shi kanshi yanzu wannan bawan Allah ai rana ce ta ɓaci mai yanzu aka kama shi, domin a jiya kaga yana nan lafiya lau yana yawan sa kuma asirinsa bai tunu ba, amma gashi asirinsa ya tunu. To dan haka shi ma duk wani jami'in tsaro da yake aiki na ha'inci a cikin aikinsa, to watan wata rana kamar yadda wannan bawan Allah lokaci yanzu ya ƙure masa asirinsa ya tunu aka kama shi, to shi ma fa ya san haka dole watan wata rana irin wannan rana za ta zo mishi, kuma shi ma asirinsa zai tunu. Kuma fa in ya kama shi ya tabbatar cewa shi ma ba za a ɗaga mai kafa ba, domin kowane ma'aikaci ya riga san cewa lallai a doka kai da kake jami'in gwamnati kuma ka riga ka karanci doka kuma ka santa, idan karya ta kuma kai ka tabbatar cewa idan asiri ya tonu to kai fa wulakanci za a yi maka sai ya linka na sifilan biyu, domin kai dama za ce ka riga ka san dokar ka karya ta. Kuma idan ba ku manta ba, a kwanakin ba an taɓa samun wani jami'in ɗan sanda wanda shi ma a kama shi da hannu lalle yana kai ma 'yan bindigan nan makamai, wanda kuma a ƙarshe baccin an tsare shi da ya ga alamun cewa lalle asirin zai tonu babu kuma yadda zai iya kare kansa a nan duniya. Shine a wannan lokacin inda ya mamaye jami'an tsaro ya matsa ɗauki bindiga inda ya harba kanshi da kanshi, domin kuma hakan dai ya yi ne domin wannan bincike za a yi na nan duniya ya samu ya kuɓuta da shi. Shi ya da cewa lahira ɗan anje duk irin azabar za a yi masa a yi masa, shi abin da ke gani kamar ya fi mai sauƙi kenan, wanda kuma a'a kwandana na nan duniya ma ya fi sauƙi in aka mai hukunci na adalci, in je lahira ya huta. To amma shi ta inda yake kashe kansa din shi ne haka mafita. Wanda kuma jami'in tsaron nan take yanke ya nuna rashin imani inda ya kashe kansa da kansa, tunda dama bai da imani, dama aikin su ne kashe mutane, to kuma kashe kanshi kaga yana ganin ai ba zai mai wahala ba, wanda kuma haka ya kashe kansa, wanda kuma karki ba wani hukunci a nan duniya za a yi masa, dole haƙura da wannan bincike da ake yi. Kuma dama ko lokaci duk mai laifin da kaga ya kashe kansa da kansa, to kaga ya tabbatar cewa wannan laifin da ake zargin sa yana aikatawa kuma yana gudun wulakancin duniya ne, dalilin da sa yi haka kenan. Kuma wanda yake a matsayin shi da jami'in ɗan sanda, kuma a wannan lokaci kuma jami'in ɗan sandan ma babba. To amma duk da wannan abu da ya yanzu dai irin wa'annan yanzu ga shi na asirin siyasa tonuwa, kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga kullum wani lokaci ana kama su, abin da zai baka haushi wani lokaci kuma za ga irin wa'annan mutane ma in jami'an tsaro sun zo za kama su, za ga wani lokaci har ma musayar wuta suke da jami'an tsaro domin ganin cewa lallai suna da manyan makamai. To don haka shi yasa kake ganin ba tsoron kowa kuma ba su shaka kowa, wanda kuma ana gani lallai da shugaban sojoji zai ba ƙananan sojoji izini cikin awa 24 duk wani 'yan ta'addan ƙarya lallai za a iya kau da su, ba wani abu ne ba a ƙasar nan kau da su lallai cikin sauƙi. To amma an rasa dalilin da yasa kenan ko da wani lokaci shugaban sojoji bai sanya ba su izini lalle domin a samu a kauda wayannan mutane, a samu a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya, domin kwasan cewa mu yanzu arewacin Najeriya ba mu da wata matsala wadda ta wuce irin na wayannan ƴan iska mutane, wanda yanzu duk inda zaka shiga birni da ƙauye ana cikin tashin hankali. Yanzu musamman damunan ta riga da ta zo, zaka ga cewar duk inda za a je a yi noma, wannan ƴan bindiga yanzu za su dinga kafa dokoki cewar ba za ka je gonan ka yi noma ba sai ka ba da kimanin miliyan 10 ko miliyan 20, wanda kuma idan ka kuskura ka bijire ma wannan doka nasu to lalle fa a ƙarshe za su halaka ka. Kuma koma koko wani lokaci ma za su bari cewa lallai sai an noma ana ƙoƙarin cire kayan gona su ce sai an biya wannan haraji, amma kuma duk ana biyan wannan haraji domin a kubuce masharrin su. To amma kuma wayannan mutane kai baka isa kubuce masharrin su ba, abu ɗaya ne kawai wanda zaka yi kamar yadda babban malamin addini faɗa Sheikh Murtala Asar Sokoto, to kai ma ka nemi bindiga irin tasu wanda duk lokacin da suka kawo hari kai ma kai musu hari, to shi kaɗai ne zai sa ka zauna lafiya da su. Amma in dai zaka tsaya ka lallaba su ko kuma ka ce zaka dinga ba su baki, to wayannan mutane ba za ka taɓa zaman lafiya da su ba. Kuma wulaƙanci da kake tsoro kar su yi maka, to lallai wayannan mutane sai su wulaƙanta.
Taka, amma ko da lokaci idan sun fito kai ma ka fita, su tabbatar cewa kai ma namiji ne. To in suna ganin haka, to lalle wani abubuwan dole ya su sauƙaƙa, tunda da ce wani 'yan bindiga lalle kamar yadda suke haɗa kai ko da lokaci su kawo hari cikin gari. To kamar yadda aka kama wannan bawan Allah a yanzu, ya kamata lalle a ce an ga haɗin kansu ne su siyo takakka su shigo za Zamfara, su kuma ofishin 'yan sanda su zo su karɓi wannan bawan Allah, tunda dai su suka sa shi wannan mummunan aiki. To amma yanzu shi kaga yanzu sun riga sun bashi a ciki, kuma ba wani ɗan iska da ya zo karɓar bailinsa, tunda ya san cewa yanzu duk wanda ya zo lalle za a iya riƙe shi. Wanda kuma a halin yanzu ya kamata a ce ko lauya ne ya zo karɓar irin wannan ta'adda, shi ma bai kamata a ce an ƙyale shi ba. Ya kamata jami'an tsaro su cafke shi, tunda shi ma lalle bai fi ƙarfin hukuma ba, tunda irin haka da dama irin waɗannan lauyoyin wanda suke goya musu baya lalle suke ƙara musu ƙarfin gwiwa, su kuma suke yin aikin wannan barna. Kuma wannan aikin barna na ƙasar tamu Najeriya, kuna gani ya riga ya yawaita, domin yanzu kamar da ke gaya muku, in ka samu in ka je ka bincike, ka ji jama'an da aka ma illa sai je wannan harkar garkuwa da mutane, ka je mutanen da aka kore su a garin su, ka je mutanen da jarin suka kare, to lalle sa ɗumbin a ƙasar tamu Najeriya. To lalle ya kamata lalle jami'an tsaro ko wani ina ne su zamanto masu gaskiya, kamar yadda na jihar Zamfara nan suka zamanto masu gaskiya. Duk inda ko mai laifi yake, lalle ko mun ƙarfin sa, ko wane ne shi, lalle a kama shi, kada ji tsoron sa, a hukunta shi, don babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma aka ce lalle ana kyara wasu, ana hukunta wasu, to lalle banna ba za ta taɓa daina yin ta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ma'aikatan kafofin watsa labarai da suke nan jihar Zamfara da 'yan uwana wanda muke wannan aiki na fafatukan yadda za a yi a maganin barayi a jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau wannan rana ga mu Allah ya kawo mu da mun kama wasu mutane waɗanda ya kamata dole ne mu yi muku bayani irin ayyukansu. Kamar yadda kuka gani a nan, za ku ga wasu abubuwa da kun san su, wasu kuma ba ku san su ba. Bari in fara yi muku bayani da waɗanda ba ku sani ba. Wannan abun da kuke gani shine ake kira dynamite. Dynamite explosive ne da yake da Hausa muna kiran shi nakiya. Da sauran wayoyin da ake haɗa ta idan ana son a kashe mutane masu tafiya ko kuma a yi attacking ɗin motoci da suke kan titi suna tafiya, a jefa musu ita sai su fashe, da su da mutanen da suke ciki duka su mutu. Wannan shine wayan da ake ɗaurawa ita dynamite ɗin. Bayan an ɗaura wannan wayan, sai a dawo ita kuma wannan, sai a ɗaura ta a baya. A ɗaura shi a baya, sai a sa mishi ashana, a saki wuta. Cikin minti 1 wutan zai je ya taɓa wannan nakiya ɗin, sai ta fashe. Ko da tirela ce ta fashe a kanta, tirelan sai ta watse ga baki ɗayanta. Mutanen da suke ciki su mutu, abin da aka ɗauko a ciki kuma motan kanta za ta yi rugu-rugu. Wannan kuma kuɗi ne kuke gani da muka lissafa shi 13,352,500. Wannan bawan Allah da kuke gani a haguna shine aka same shi da waɗannan kayayyakin a cikin motan shi. An bashi zai je ya kai waɗannan abubuwa a Bindin. Jama'a, duk wanda yake nan ya san Bindin, ya san abin da ke faruwa Bindin. Bindin gari ne wanda yake bandits sun riga sun yi taking nashi over. Duk mutumin da ka gan shi a cikin Bindin, to ma'aikacin bandits ne, bandits yake wa aiki. A yi musu ginan zinari, su baka wanda za su baka, sauran kuma su je su sayar. Masu wannan kuɗin da kuka gani a nan a gabanku sun faɗa kun ji, sun ba da wannan kuɗin ne a kai ma wani bawan Allah a Bindin wanda suke sayan zinari a hannun shi. Don haka aka kama su, Kuma za a kai su a gaban kuliya a matsayin waɗanda suke haɗe da bandits, suna sayan kaya a wurinsu. Ga dynamite da sauran explosives an saya, za a je a basu. In an basu kuma, daga can sai a sawo zinari daga wurinsu. To, wannan a takaice shi yasa na kira ku yau, saboda ku san wani bayanin da na taɓa yi shekara ɗaya da ya wuce shi ne ya sake faruwa a yau. Yau a nan ga mu mun fahimci cewa da ɓarayin daji da illegal miners da bandits suna da haɗaka wajen tafiyar da al'amuransu. Wannan ya nuna mana cewa yanzu gashi an sayo kaya za a je a baiwa bandits, a sayo kaya a wurinsu. Ya nuna cewa akwai dangantaka ta musamman tsakanin wasu mutane da wasu bandits. Shi yasa kuma wannan banditry din ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Amma da izinin Allah za mu ci gaba da faɗa da su, sai mun yi maganin su da izinin Allah. Wannan a takaice shine bayanin da nake so in yi muku da Hausa.
Ga ka wurin CPG, me kai aka kama ka?
Ni direba ne. Ina bisa hanya an ka zo da ni nan wurin. Zan je Bindin.
Bisa Zargin me?
mota, ni direba ne. Ana zargi da na ɗauko kuɗi da wuta.
Da kuɗi da?
Da kuɗi da wuta.
Za ka kai ma?
Zan kai Bindin.
Wurin wa?
Mutanen waɗanda za a kai ma kowa nashi.
To, bari mu soma da ita wutar da kace. Wannan wuta wa za ka kai ma ita?
Tasu.
Suwa? Wani Tasu?
Eh, Lingyaɗo yake, amma yana Bindin.
Sana'a me yake yi?
Zinare yake, na ga shi ma zinare yake.
To, wayannan kuɗin fa?
Wannan kuɗi namu ne na 'yan kasuwa, ga su muna tare da su ba.
Babura fa?
Eh, babura masu su duk suna kusa.
A Zamfara an sani cewa mafi yawa ba a ganin sabbin babura a cikin daji. Suwa za ka kai ma sabbin babura a cikin daji?
Mu cikin mutanen mu ne na cikin gari gaskiya, inda Allah ya kawo mu jin sauƙi, mutum yana da hali ya sai abu ne na hawa.
Mota kace ko?
Eh, wacce mota ta ce.
Dama kai kana karɓar saƙuna ne kana kaiwa a Bindin ɗin?
Eh, irin waɗannan kuɗi ko Kuɗi, amma gaskiya ban taɓa san wannan ba wallahi, sai jiya Allah jabtar na ansa tai.
Ka saba karɓar saƙuna?
Kuma wallahi na san ita ce, ban za an shi ta ba wallahi.
Ya aka yi da baka san wa'annan ba ne? A baya kakan buɗa ka ga saƙunan da kake karɓa ne ko kuwa?
Wani baka karɓa tunda ai ba wai baka buɗe, saboda wani yana ga buhu, wani an shi wuce man da shi zuwa gida, baka tunanin wata illa ce. Wannan kuma kuɗi ne, wani wuce da su, a'a, samu su salatti ka sa sunan wanda za a kai ma in suna da yawa.
A tasha an ka loda ma wannan kayan ko kuma?
Eh, muna da union wurin.
Wane wuri kenan?
Dan Hasiya Plaza.
A Bindin ɗin akwai mutane a Bindin ko?
Ƙwarai ku.
Mutanen gari ne?
Mutanen cikin gari ne.
Waɗannan kuɗi masu yawa, ba ka jin nauyin ɗaukar su a ka ratsa irin wannan daji mai matuƙar haɗari da waɗannan kuɗaɗe?
Ba mu shiga mu sai da escort nan wurin da Jange mai zuwa Magami. Da can ɗan gulbi zuwa Bindin har ɗan gulbi, gaskiya Allah ya kawo mana sauƙi tsakani da Allah ba mu ganin su.
Eh, amma dai kaman da aka kama ku yanzu, tare da escort kuke yi?
Yanzu a nan bakin gada.
Shine nace tare da escort ɗin kuke aka kama ku ko kuwa?
Ko da ma escort bakin Jange ne ake yi ne zuwa Magami.
A dama idan an ba ku kaya ku kai ma wani, ba ku riba ko menene?
Ito, a ni tsakani da Allah da Annabi, inda na diba, inda na sani, wallahi ban taɓa ɗaukar ta. Tsakani na da Allah ban ɗauka. Dan duk abin da zai cutatar da ni ga rayuwata ya tozarta ni, wallahi ba zan yi shi ba.
Yanzu shekarar ka nawa kana wannan aiki?
Direba.
Eh, direba ɗaukar kaya zuwa Bindin.
A nan ne. A kai, na ma shekara guda duka ina zuwa tunda da ba ni mun kawar ɗaukar su.
Ka ce direbanci aikin
Eh, direba, direba. Yanzu na shekara 10 gaskiya ina tuƙi na ƙaramar mota.
Ka ce kuɗi na Alhaji Abu ne. A wuta kuma ta Lingyaɗo. Babura fa?
Babura. Guda Alhaji Mallaha, guda Audu Bulusi yana nan wurin. Ɗaya wanda ke ba mu kaya nan bakin tashi wurin inda muke lodi, Malam Nura, shi bani wannan ɗaya ɗin.
Yace ka kai mawa?
In kai shi can ne. Zan kai ma Maiduguri.
Wa Maiduguri?
Eh?
Wa Maiduguri?
Maiduguri can suna ne laƙani haka, kamar a ce ma wani amma kana da suna.
Shi sana'ar me kai?
Eh, POS ya kai.
Sai aka mai sabon mashin.
Eh?
Sai aka mai sabon mashin cikin daji.
A cikin dai gari ranka ya daɗe. Ai ba daji.
Ba su bincika ba, kawai su ansa su je su bada.
To gaskiya bisa billahi, su tsoron Allah su ba ansa, ko in za su anshi abin nan su bincika su gani ina ne za su ansa. Kaka anshi abu illegal kawai ka ansa ka abin gani shi. Saboda shi ake gudu na wangayi. Saboda shi in ka san wangane ba shi direban bai ansa.
A dan
Ba saba ba. Wallahi ban sai da mace ranka ne.
A Dan Hasiya Plaza.
Dan Hasiya Plaza.
Kai kana aikin mota ne ko kana aikin sayar da zinari?
Harkar zinari ke.
Me yasa ya zaɓe ba ka kayan kai ka bada ba kowa ba?
Eh to, saboda muna wuri guda da shi zaɓe.
Ma kai baka san sana'a ce ba.
Wallahi a na sana'a ta zinari ba.
Sana'ar zinari ko sana'ar sai da wuta?
Sana'ar zinari sai na yi.
Saya ko
Sai ta muke.
To saƙon da ya baka saƙon zinari ne ko saƙon wuta ne?
A ba saƙon zinari, saƙon wuta ne ga yako zahiri yanzu.
Amma ka san kaya ne a ciki ba zinari ba ne?
Na san kaya ne a ciki.
Kuma baka diba ba ka diba.
A Ban diba ba wallahi. Dan na diba ba ansa.
To ita wata ina kuka samu ta?
A ina san da ake samu taran kai ne. Wanda aka ba sako ka sani za a samu abu ba ka sani ba.
To dama ya saba ba.
Eh, saboda wuri guda ne.
Ya saba baka sako shi dan zo dama kana bayarwa.
A ban taba bani ba sai ya jiya.
To ga tun da an haka ku shi ɗan zurun yana ina? Baka san gida ne ba ko wani nashi?
Wallahi ban san gidan shi ba.